Karatunmu a yau, muna so mu yi karatu game da ruwayan da aka rawaito daga Imamu Rida alaihi salatu wassalam. Amma ba dukkan riwayan ba, bal innama wani fakara a cikin wannan riwaya. Inda Imamu Rida ke cewa wa uzilla azizuna bi ardi karbin wa bala. Aka kaskantar da Aziz wanda yake mai ɗaukaka a cikinmu bi ardin karbin wa bala. Wannan magana yana yiwuwa ya kawo tambayoyi da dama. A cikin wannan tambayoyin, shin ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an kaskantar da su daga Karbala, an zallala su, an humiliating su daga Karbala ko ba yi ba? Domin Imamun Rida a cikin wannan hadisi yana bayanin abin da ya same su a cikin watan Muharram. Watan da yake hatta zamanin jahiliya an haramta kashi a cikin wannan wata. Amma a cikin wannan wata aka halaltar da jininsu, aka zudda mutuncinsu. Abin da ya faru wannan wata abu ne wanda yake ya dame su, ya sa su cikin damuwa, ya sa sun zudda hawaye. To a cikin bayanin wannan sai ya zo ya yi magana ya ce, wa uzilla azizuna. Maluma suka ce abin da ake nufi da uzilla a cikin wannan riwaya shine an raunana su, al-istid'af wal ihana. An raunana su, aka yi musu ihana, amma ba wai an kaskantar da su ba ne. Akwai misali da dama game da irin wannan abu a Alkur'ani mai girma. A wani wuri Allah na cewa, "Walaqad istuhziya bi rusulin min qablik, fahaqa billazina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un." Istihza'u a nan ba wai an yi ma manzon Allah siya ba ne, bal innama an istid'afin shi, an raunanar da shi, aka yi mai ihana. Haka ma a Alƙur'ani, a lokacin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah na ba mu labari a Alƙur'ani mai girma, wai wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi adhabun yukhzihi Wa yahillu alaihi azabun muqim. Wa kullama marra alaihi qawm, kullama marra alaihi mala'un min qaumi sakhiru minhu. Sun yi mai siya. Siya a nan ana nufi al-istid'af wal ihana. Sun raunanar da shi, suka kuma yi mai ihana. Kisa Imamu Hussein ya ce, wa uzilla azizuna, annabawan Allah ba a kaskatar da su. A'immatu Ahlul Bait ba a kaskantar da su, bal innama sun yi musu istid'af ne, sun raunana su, sun rena su, suka yi musu ihana. Kisa Imamu Rida ke cewa wa udhilla azizuna, domin wannan rana Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba shi kadai ke filin Karbala ba, yana tare da ‘ya'yansa, da ‘ya'yan yayansa, da ‘ya'yan rafaninsa. Iza za ka gan wani wuri Imam Hussein na cewa sabran ya bani umumati, wai ku yi hankuri ya ku ‘ya'yan rafannaina, ku yi hankuri. Hankuri kan me? An yi musu istihana, an yi musu istidaf, amma ba wai za su kaskantar da su ba ne, inna ma ba za su iya su yi mai ba, su kaskantar da su ba. A maganar Imamun Rida alaihi salatu wassalam yana bayyana mana muhimmancin wannan wata wanda yake watan Muharram. Kusance shekaru da dama, shekaru sama da 30, tun lokacin da shi'anci ya bazu a Ghana da albarkacin marhum Sheikh Abdulsalam Abdulhamid Bansi, rahmatullahi alai, har zuwa yau, an fara zaman a wani wuri mutane biyu, mutane uku ake zama. Aka zo ana samun mutane biyar, aka zo ana samun mutane 10. An fara zaman yawmul ashir ma ba a fita masir, har aka zo ana fita masir yawmul ashir, har ya zo kai kanmu a yau. Amma har wa yau kamar ba mu san muhimmancin wannan watan Muharram ba, kamar ba mu san abin da ya abuku a filin Karbala ba. Kamar duk waɗanga shekaru kamar a zo a zama ne kawai a yi latmiyat, a sha shayi, a tashi a yi a wuce. Irin wannan zama zai yi wa waɗansu lokutan da suka wuce ya zama dole a yi zaman, domin bayan Allah na ƙoƙarin su ɓoye ma mutane gaskiya. Irin wannan zama ya tilasta waɗansu malumma su fito su faɗi gaskiya ko da ba su irin wannan zama, su ce ma duniya ga abin da ya faru a watan Muharram, ga irin kashin da aka yi ma Imam Hussein, kashin illa a filin Karbala. Yau abin ban mamaki, mun je taruwa daga Masjidin Rasulul Akram. A lokacin da muke taruwa aka yi latmiyat, she calls ya min yawa, she zama dole in fita domin in doki waɗannan calls. Sai na shiga cikin motan da ya doke mu daga nan makaranta ya kai mu Kunka.
She ina zaune ciki, she na ga manyan mutane guda uku, dukkansu da furfura, wani ma gemun shi ba baki ciki, ko baki guda ba shi ciki, da suka bullo shi suka fara dariya. Sun gana latmiya shi suka fara dariya. She na jin wani na cewa to haka manzon Allah ya gwada musu, haka musulunci ya gwada musu. Bin mazhab Ahlul Bait yana da wani hamasa ne, yana da wani motivation da yake cikin duk wanda yake kishin mazhab Ahlul Bait. Irin wannan magana da yake yi zai yi wa ya yi shi wurin wani ya wuce lami lafiya, amma ba kamar iri na in ji in bar shi ya wuce ba, bai yiwa. In na bar shi ya wuce ina samun fever, na yi ciwo. Ina cikin mota shi na ce mai haka manzon Allah ya yi, haka Alkur'ani ya yi, haka Alkur'ani ya ce ya yi. Wannan ba ma ce mai gardama, mun faɗi ma junanmu ne, kowa ya faɗi abin da ke kan shi, yadda muka yi kenan. Manyan mutane, wai haka manzo Allah ya yi, ina manzo Allah ya yi, ina manzo Allah yana kuwa, har ya ja mini hadisi, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Sai ta yi wannan hadisi ta Albani ya da'afa wannan hadisi. Ba ka ji manzo Allah ya ce inni tarikum fikum thiqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitab Allah wa ahli baiti. Ashe shi a fahimtan shi da a'imma shine kamar su Ayatullahi Bahjati, Ayatullahi Khumaini su ne a'imma. Ajib. Yace to ka gani kana neman karatu. Haka muka yi gaddama suka ce albarkacin ɗaya daga cikin maluman Shi'awa ya zo ya kama ni, malam bari su je ka zama kana tanka su waɗanga ba sa karatu. Mutane a digangan sun kulle idanunsu ba sa son duk abin da ya shafi Ahlul Baiti su faɗi. Waɗansu ba sa son su yada, amma waɗansu a yau irin wannan zama ya sa suna faɗin gaskiyan kuma su ban Shi'awa ba ne. Me wanga ke nuna mana? Ya kamaci kullum ya zama mana Muharram, ko ina kuma ya zama mana Karbala. Bawan Allah mai irin wannan zama ya kamaci a gan Husaini a jikinka. Bawan Allah mai zuwa ka saya kana ma Imam Hussein latmiyat, muna nina latm, ya kamaci a gan Husaini tare da kai. Ayatullahi Khamenei yana cewa wai Imamu Hussein, waɗansu na tsammani fitan Imamu Hussein yana neman ya yi hukunci mutane ne, yana neman sarauta ne. Waɗansu kuma na tsammani fitan Imamu Hussein ya fita ne domin yana son ya yi shahada. Sai ce biyun ga duka ba su ne hadafin Imamu Hussein ba, biyun ga natijan fitan Imamu Hussein ne, amma ba hadafin ba ne. Hadafin Imamu Hussein ada'ul wajib, abin da ya zama dole a kansa ya isar. Iza za ku ji a wasincin da Imamu Hussein ya yi ma danwansa Muhammad bin al-Hanafi, yana cewa wai na fita ne amur bil ma'ruf wa anha anil munkar. Na fita ne domin in yi umurni da nagarta in kuma hana mutane ga barin miyagun ayyuka. Zalunci miyagun ayyuka ne, karya miyagun ayyuka ne, darga miyagun ayyuka ne. Mutum ka bar kanka cikin jahilci kuma kana da fursa ka nemi ilimi ka san gaskiya, ka yi digangan ka bar kanka cikin jahilci, bai dace ba.
Kaga abin da yasa Imam Hussein ya fita kenan, amur bil ma'ruf wa anha anil munkar. Wallahi inda mun san kiman wannan zama, ku kalli maluman kuma nan. Mu duba malamin mu Sheikh Abbas Shaban Konda. Motar shi ya lallace, ya bata. In zai fito yana fito da yan gidansa duka. Ana raba dola ne. Ana raba kuɗi ne. Ina tunawa marhum Sheikh Abdulsalam yana fito har kasuwa ya zo Mamobi. Wannan lokaci yana da wani mota leda, wani motan Italy. Motan nan in ana zuwa ana Allah Allah motan nan ya kai shi ne. In zai koma kuma ake Allah Allah motar ya yi ya kai shi. Ni na yi imani motar shi na iya batawa hanya ya tsaya wuri, amma shi ne bai gaya mana. Irin wannan zama shi ke riƙe da shi'anci a yau. Shi ke ba mu wannan hamasa. Irin wannan zama shi ya sa Amerika a yau ya rasa gane ya Iran yake. Amma kagan waɗanda ba su irin wannan zama, Trump wai su zo su kiss duwawun shi, kuma sun je su kiss me duwawun shi. Ya je ce musu ku kawo dololi kaza, su yi mi sun bashi. Domin abin da Muawiya ya yi, ina jin wani malamin sunna na cewa Muawiya ya yi wani abu shi yau Saudiya ke yi, waliyul ahad. Mutum na kan sarauta, sai ya zabe wani kamar in ba shi nan shi zai zama matsayin shi. Muawiya ya fara yi, yau Saudiya kuma shi ake aiki a yi. Akwai sarki, akwai king, sannan akwai waliyul al'ahad. Su yi koyo-koyo da wa? Da Muawiya da Abu Sufyan. Waɗanda ba abin da za su kara ma musulunci. Almajirai, ya kamaci mu koma mu karanci tarihin Imam Hussein, karantawa na tanqih. Kullum na wannan magana, in kana karanta tarihi, ka bar karanta tarihi kamar waɗanda ke cikin wannan tarihin nan mala'iku ne, mutane nawa ne kamar kai. Ana samun mahasada a cikinsu, ana samun masu yaudara a cikinsu, ana samun masu darga a cikinsu, ana samun makaryata a cikinsu, ana samun masu jan ido a cikinsu. Kamar Muawiya, jan ido da hasada ya ja shi ya fada cikin inda ya faɗi. Akwai waɗanda ke gan kamar manzon Allah bai cancanci ya zama ba annabe ba, matuƙar su suna nan. Suna gan manzon Allah yaro ne, girmansa nawa, wane ubansa, gidansu me ke gidansu, ya za a ce wannan ya zama ba annabe, mu ba mu zama annabawa? Ba halin mutane kenan ba a yau ba. In ka gan wani yaro kankani yana nan Allah ya ba shi wani matsayi, sai ka ce yaya Allah zai ba wani wannan matsayi, alhalin kuwa ni na fi shi, gidanmu ya fi gidansu, iyayena sun fi iyayen shi, ya Allah zai ba shi, Allah bai bani ba? Ina son ja hankulanmu ne, kamar muna son mu mai da wannan zama abin wasa. Nan makaranta ne, muna fidda almajirai. Idan na ce makaranta, irin zaman mun ga makaranta ne. Makarantar da za a fidda almajirai cikinsu za a samu shugaban kasa suna mulki. To ya kamaci su yi irin adalcin Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ku karanta tarihin Karbala. A tarihin Karbala Akwai wanda ya wuce ya bar Hussein, kamin ya dawo an kashe Imam Hussein. Ya nemi izini daga Imam Hussein, wai ya fita neman abincin da iyalinsa za su ci, shi yasa Imam Hussein ya bashi hanya ya je da abincin nan gida ya dawo. Kamin ya dawo, Imam Hussein ya yi shahada. Akwai wanda ya fita yana zuwa filin daga, filin yaki, Imam Hussein ya ce a koma da shi domin shi kawai ne ya saura mansa, a koma da shi. Ana nan ya sake fitowa yana zuwa, takobin da ke hannunsa ya fi shi tsawo. Ya ce mai Imam Hussein, na ta bani hanya wai in fita a kashe ni gabanin a kashe ka. Akwai waɗanda Imam Hussein ya ce musu, ya ku jama'a, kun ga wannan duhun da ya shiga, na halalta muku, na yafe muku, ban kama kowa da wani abu ranar tashin alkiyama, kowa ya kama danwansa cikin wannan duhu ya wuce ya bar ni. Mutanen ba ku suke nema ba, ni suke nema. Na halalta muku ku tafi, ba ku da wani laifi. Abin da ya kamaci ku aikata kun aikata, na yi muku shaidan wannan ranar tashin alkiyama gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku ce suka saya sayin daki, suka ce mai Imam Hussein, ai ba inda za mu wuce mu bakkai kade a kashe ka, gobe mun gamu da manzon Allah, me za mu gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Haka ake kashin sahabban Imam Hussein, haka suke tadhiya, suke sacrifice rayukansu domin Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Sai sa kai yau ba ka iya ka sacrifice rayuwanka domin hanyar nan na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ba ka iyawa. Bayan Allah, wannan zama ba zaman wasa ba ne, wannan zama ba zaman dariya ba ne, wannan zama ba zaman jin daɗi ba ne. Damuwanmu da irin wannan zama, bacin ran da muke yin da irin zaman nan, ko da ubanan da ya haife ni ban irin bacin rai da barinsa duniya kamar yadda nake bacin rai domin zama Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Muna so mu yi ma malamin mu shimfiɗa, na san tsayawansa nan na biyu ya yi zance da dama, ya shiga cikin tarihin Imam Hussein. Za mu yi shimfiɗa mu karanta tarihi kaɗan domin shi ma ya zo ya samu ya daura a kai shi ya wuce. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya rayu zamanin ubansa Ali ibn Abi Talib. Shi da ‘ya'yansa Al-Hassan sun rayu tare da ubansu a Kufa, sun san mutanen Kufa, sun san lungu-lungun Kufa. Bayan barin duniyan ubansu, ubansu ya bar duniya, shahadan ubansu Ali ibn Abi Talib, Imam Hussein ya komo da zamansa a Madina. Wata rana Imam Hussein na Madina, walin Madina, gwamnan Madina, ya ba da sako a gaya ma Imam Hussein kamar yana neman sa.
Da saƙon ya shigo hannun Imam Hussein alaihi salatu wassalam, Imam Hussein ya san cewa kamar Muawiya ya bar duniya. Domin ba abin da zai sa gwamnan Madina ya neme sa dai Muawiya ya yi mi ya bar duniya. Amma ana neman sa ne ya ba da mubaya'a, ya ba wa mubaya'a Yazidu dan Muawiya, ya ba shi mubaya'a cewa shine khalifan musulmai, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba Imamu Hussein kawai aka kawo ma wannan wasika ba, an kawo ma 'ya'yan sahabbai guda biyu kuma wannan wasika tare da Imam Hussein, ya zama ya su nawa? Su uku. Biyun suka doki niyya cewa ba za su tafi ba, amma sun bar Madina, domin rashin barin Madinan su ya zama musu bala'i. Imam Hussein ya gaya masahabbansa, ni na je, amma in za ni, ni da ku za ku saya a bakin ƙofa, idan na shiga kuka ji ina tada murya na, kusan komai ya bata, kar ku kira ku shigo. Amma idan na shiga ba ku ji na tada murya na ba, ku saura, kar ku shigo. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya shiga qasr walil Madina. Da ya shiga ƙasar walil Madina, ya tadda wannan na tare da shi, dan haka mun gana nan tare da shi a wurin nan. Marwan dan Marwan, Hakam bin Marwan ya tadda shi wannan wuri. Marwan bin Hakam ya tadda shi wuri. Ce to na zo, menene? Wai muna neman kayi mubaya'a cewa kaman Yazidu shine khalifa manzo Allah. A taƙaice shi ce a'a, ku kira, idan aka kira jama'a su zo su yi mubaya'a, ku kira ni kuma zo yi me, zo yi mubaya'a. Mithli la yubaya sirran, mutum kaman ni baya mubaya'a a ɓoye. Marwan ibn al-Hakam ya ce mawalil Madina, idan ka bashi bai yi mubaya'a ba ya fita, ba za ka taba samun shi ba dai da zudda jini. Sai sa in ma ya yi mubaya'a ko in ma ka kashe shi. Ya ce mai yabna zarqa, kai za ka kashe ni ko shi? Imam Hussein dan Ali ne, ya yi gadon wannan zarimintakan Ali nan yana tare da shi. Yasan sun san wane ne Hussein. Wurin nan Hussein ya yi bayani, ya nuna dalilan da ya sa shi bai yi ma Yazid mubaya'a a ɓoye ko ba a ɓoye ba, shi bai yi. Da Yazid mutum ne fasiki ne, mai shan giya ne, bai san komai ba shi barna. Yasa mutum kamar ni, misli la yubaya mithlu, wani kamar ni bai yi ma mutum kamar Yazid mai mubaya. Ai farkon ya ce ku gira, mutane suka fito, ni ma na fito. Na biyu ya fito clearly, an fito ba fito ba, ni ban yi ma Yazid mai mubaya. Imam Hussein ya bar kasr wali tare da mutanensa. Daga can decision ya sake cewa Imam Hussein ya kamaci ya bar Madina. Imam Hussein ya bar Madina da niyan zai yi umra kuma ya yi hajji gaba ɗaya. Labari ya isa zuwa ga Imam Hussein cewa Yazid ya ba da umarni Ko da an same shi yana rataye da kyallen nan na Ka'aba, a kashe shi. Alhalin kuwa kusa da haram Ka'aba, haramil Makki, hatta kuda ma ba me ba kashewa. Ce Imam Hussein wai ya wuce kamin wannan wasikun mutanen Kufa ya iso ga Imam Hussein da dama, letters su, ka zo, komai ya yi ready, akwai sojoji, akwai mutane, an yi ready, mu muna nan tare da kai, ka zo ka tadda sojoji, mun yi yaki, mun yi kaza, mun kasance tare da kai. San kana jin wasu maluma na magana, ai Shiyawa no suka kashe Imam Hussein. Ai kuna kan jin wannan magana, ko ba haka nan ba ne? Su ganin su Shi'awa ne, mu ganin mu ba Shi'awa ba ne. Matukar sun saba ma Imam Hussein, sun fita cikin Shi'anci. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbai nawa ke tare da manzo Allah kuma suna munafinci? Wannan ya sa a ce musu su sahabban manzo Allah ne. Zamanin Imamu Ali alaihi salatu wassalam, sahabbai Imamu Ali nawa ke tare da Imamu Ali amma ba su jin maganarsa? Ba shi ya kawo musu wannan kasara daga ma'arakatu Siffin ba? Zamanin Imamu Hassan, mutane nawa Imamu Hassan ya fita tare da su domin a yake Muawiya? Kamin ya waiwaya ya juya baya, mutane kamar 12,000 su duka sun washe, sauran mutane kamar 10 ko 5 ko nawa ne tare da shi. Malumman tarihi sun ambata. Ba suna tare da Imamu Hassan ba, ba su juya mai baya ba. Waɗannan mutanen nan suna nan. Sai sa Imamul Kazim alaihi salatu wassalam wata rana yana zaune tare da sahabbansa, sai suna cewa ya kamaci mu tashi, we have to rebel, ya kamaci mu yi revolution, ya kamaci mu yi yaki, ya kamaci mu yi kaza, akwai jama'a, akwai sojoji, akwai kaza. Ya ce haka ko? Sai an aje wani, an fura wuta a madafa rami, an fura wuta, wuta na ci. Sai ce ma mai wannan magana, tashi ka shiga cikin wutan. Sai yana tambaya Imamu Kazim, me yasa zan shiga cikin wuta? A wutar na ya ƙone ni, na halaka, na mutu, na yi kaza. Yana ba da excuse. Ana nan daga can ga wani sahabi na zuwa na Imamul Kazim. Sai Imamul Kazim ya ce mai shiga cikin wutan. Sai ya shiga, ba da ya tambaye shi me yasa ka shiga ba. Ya san wane ne imam a wurinsa. Da ya shiga, yanda Allah ya yi ma Annabi Ibrahim, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, haka shi kuma ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka faɗi wannan, wani ya ce mun doki aya Alkurani muna tabbaka kan wani. Imamul Kazim ya ce mai irin wannan a cikin ku ba su da yawa. Inda akwai irin wannan a cikinku, da abin da kuke neman da mu yi. Amma irin wannan ba su, irin ku kai da yawa. An fita filin yaki a yanzu nan, mun fito da yawa, kamin waiwaya kun washe, kaɗan za su yi mi, za su saura. Irin wannan ba su da yawa. Sa Imam Hussein, cikin waɗanda suka yaƙe Imam Hussein sun saba ma manzon Allah, cikinsu akwai dan sahabi Amr bin Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad bin Abi Waqas ba sahabin manzon Allah ba ne, dansa kenan Amr ko Umar, ka suka ce Amr, ka suka ce Umar. Amr bin Sa'ad dan Abi Waqas shi ne shugaban sojojin da suka kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Da faɗi wanka Shiyawa na cikin kaza kaza, sunan ba Shiyawa ba ne. Inda Shiyawa ne tsantsan, da ba su saya sun yakewa ba Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba. Na ga an kamin takarda wai lokaci na yayi, wai na da 5 minutes, mun dasa a nan. Na san insha Allah idan malamin mu ya zo ya tafiyar da tarihin nan. Yana da kyau mu yi ta tuna da wannan tarihi. Tarihin na ya kamaci kowane lokaci muna repeat shi domin karatu na ciki, darasi na ciki, akwai abin da za mu doki cikin wannan tarihi. Amma shekaran ga ba mu samu mun yi zancen Muslim bin Aqil ba, wanda yake kowane shekara muna firansa. Amma jama'a shi ya yafe muna, insha Allah idan malumin mu suka zo sun zo su ci gaba. Mun dasa aya a nan. Wa akhir da'wana alhamdulillah. Karatunmu a yau muna so mu yi karatu game da ruwayan da aka rawaito daga Imam Rida alaihi salatu wassalam. Amma ba dukkan riwayan ba, bal innama wani fakara a cikin wannan riwaya. Inda Imamu Rida ke cewa wa uzilla azizuna bi ardi karbin wa bala. Aka kaskantar da Aziz wanda yake mai ɗaukaka a cikinmu bi ardin karbin wa bala. Wannan magana yana yiwuwa ya kawo tambayoyi da dama. A cikin wannan tambayoyin, shin ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an kaskantar da su daga Karbala, an zallala su, an humiliating su daga Karbala ko ba yi ba? Domin Imamun Rida a cikin wannan hadisi yana bayanin abin da ya same su a cikin watan Muharram, watan da yake hatta zamanin jahiliya an haramta kashi a cikin wannan wata. Amma a cikin wannan wata aka halaltar da jininsu, aka zudda mutuncinsu. Abin da ya faru wannan wata abu ne wanda yake ya dame su, ya sa su cikin damuwa, ya sa sun zudda hawaye. To a cikin bayanin wannan sai ya zo ya yi magana ya ce wa uzilla azizuna. Maluma suka ce abin da ake nufi da uzilla a cikin wannan riwaya shine an raunana su, al-istid'af wal ihana. An raunana su, aka yi musu ihana, amma ba wai an kaskantar da su ba ne. Akwai misali da dama game da irin wannan abu a Alkur'ani mai girma. A wani wuri Allah na cewa walaƙad istuhziya bi rusulin min qablik fahaqa billazina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Istihza'u a nan ba wai an yi ma manzon Allah siya ba ne, bal innama an istid'afin shi, an raunanar da shi, aka yi mai ihana.
Haka ma a Alƙur'ani, a lokacin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah na ba mu labari a Alƙur'ani mai girma, wai wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adhabun yukhzihi wa yahillu 'alayhi 'adhabun muqim. Wa kullama marra 'alayhi qawm, kullama marra 'alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Sun yi mai siya. Siya a nan ana nufi al-istid'af wal ihana. Sun raunanar da shi suka kuma yi mai ihana. Kisa Imamu Hussein ya ce wa uzilla azizuna, annabawan Allah ba a kaskatar da su. A'immatu Ahlul Bait ba a kaskantar da su, bal innama sun yi musu istid'af ne, sun raunana su, sun rena su, suka yi musu ihana. Bisa Imamu Rida ke cewa wa udhilla azizuna, domin wannan rana Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba shi kada ke filin Karbala ba, yana tare da ‘ya'yansa, da ‘ya'yan yayansa, da ‘ya'yan rafaninsa. Iza za ka gan wani wuri Imam Hussein na cewa sabran ya bani umumati, wai ku yi hankuri ya ku ‘ya'yan rafannaina, ku yi hankuri. Hankuri kan mi? An yi musu istihana, an yi musu istidaf, amma ba wai za su kaskantar da su ba ne, inna ma ba za su iya su yi mai ba, su kaskantar da su ba. A maganar Imamun Rida alaihi salatu wassalam yana bayyana mana muhimmancin wannan wata wanda yake watan Muharram. Kusance shekaru da dama, shekaru sama da 30, tun lokacin da shi'anci ya bazu a Ghana da albarkacin marhum Sheikh Abdulsalam Abdulhamid Bansi rahmatullahi alai, har zuwa yau, an fara zaman a wani wuri mutane biyu, mutane uku ake zama, aka zo ana samun mutane biyar, aka zo ana samun mutane 10. An fara zaman yawmul ashir ma ba a fita masir, har aka zo ana fita masir yawmul ashir, har ya zo kai kanmu a yau. Amma har wa yau kamar ba mu san muhimmancin wannan watan Muharram ba, kamar ba mu san abin da ya abuku a filin Karbala ba. Kamar duk waɗanga shekaru kamar a zo a zama ne kawai, a yi latmiyat, a sha shayi, a tashi a yi a wuce. Irin wannan zama zai yi wa waɗansu lokutan da suka wuce ya zama dole a yi zaman, domin bayan Allah na ƙoƙarin su ɓoye ma mutane gaskiya. Irin wannan zama ya tilasta waɗansu malumma su fito su faɗi gaskiya ko da ba su irin wannan zama.
Su ce ma duniya ga abin da ya faru a watan Muharram, ga irin kashin da aka yi ma Imam Hussein, kashin gilla a filin Karbala. Yau abin ban mamaki, mun je taruwa daga Masjidin Rasulul Akram. A lokacin da muke taruwa aka yi latmiyat, she calls ya min yawa. She zama dole in fita domin in doki waɗannan calls. She na shiga cikin motan da ya doke mu daga nan makaranta ya kai mu Kunka. She ina zaune ciki. She na ga manyan mutane guda uku, dukkansu da furfura, wani ma gemun shi ba baki ciki, ko baki guda ba shi ciki, da suka bullo shi suka fara dariya. Sun gana latmiya shi suka fara dariya. She na jin wani na cewa to haka manzon Allah ya gwada musu, haka musulunci ya gwada musu. Bin mazhab Ahlul Bait yana da wani hamasa ne, yana da wani motivation da yake cikin duk wanda yake kishin mazhab Ahlul Bait. Irin wannan magana da yake yi zai yi wa ya yi shi wurin wani ya wuce lami lafiya, amma ba kamar iri na in ji in bar shi ya wuce ba, bai yiwa. In na bar shi ya wuce ina samun fever, na yi ciwo. Ina cikin mota shi na ce mai haka manzon Allah ya yi, haka Alkur'ani ya yi, haka Alkur'ani ya ce ya yi. Wannan ba ma ce mai gardama, mun faɗi ma junanmu ne, kowa ya faɗi abin da ke kan shi, yadda muka yi kenan. Manyan mutane, wai haka manzon Allah ya yi, ina manzon Allah ya yi, ina manzon Allah yana kuwa, har ya ja mini hadisi, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin. Sai ta yi wannan hadisi ta Albani ya da'afa wannan hadisi. Ba ka ji manzo Allah ya ce inni tarikum fikum thiqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitab Allah wa ahli baiti. Ashe shi a fahimtan shi da a'imma shine kamar su Ayatullahi Bahjati, Ayatullahi Khumaini su ne a'imma. Ajib. Ya ce to ka gani kana neman karatu. Haka muka yi gaddama, suka ce albarkacin ɗaya daga cikin maluman Shi'awa ya zo ya kama ni, malam bari su je ka zama kana tanka su, waɗanga ba sa karatu. Mutane a digangan sun kulle idanunsu, ba sa son duk abin da ya shafi Ahlul Baiti su faɗi. Waɗansu ba sa son su yada, amma waɗansu a yau irin wannan zama ya sa suna faɗin gaskiyan, kuma su ba Shi'awa ba ne. Me wanga ke nuna mana? Ya kamaci kullum ya zama mana Muharram, ko ina kuma ya zama mana Karbala. Bawan Allah mai irin wannan zama ya kamaci a gan Husaini a jikinka. Bawan Allah mai zuwa ka saya kana ma Imam Hussein latmiyat, muna nina latm, ya kamaci a gan Husaini tare da kai. Ayatullahi Khamenei yana cewa wai Imamu Hussein, waɗansu na tsammani fitan Imamu Hussein yana neman ya yi hukunci mutane ne, yana neman sarauta ne. Waɗansu kuma na tsammani fitan Imamu Hussein ya fita ne domin yana son ya yi shahada. Ce biyun ga duka ba su ne hadafin Imamu Hussein ba, biyun ga natijan fitan Imamu Hussein ne, amma ba hadafin ba ne. Hadafin Imamu Hussein ada'ul wajib, abin da ya zama dole a kansa ya isar. Iza za ku ji a wasincin da Imamu Hussein ya yi ma danwansa Muhammad bin al-Hanafi, yana cewa Wai na fita ne amur bil ma'ruf wa anha anil munkar. Na fita ne domin in yi umurni da nagarta, in kuma hana mutane ga barin miyagun ayyuka. Zalunci miyagun ayyuka ne, karya miyagun ayyuka ne, darga miyagun ayyuka ne. Mutum ka bar kanka cikin jahilci kuma kana da fursa ka nemi ilimi ka san gaskiya, ka yi digangan ka bar kanka cikin jahilci, bai dace ba. Kaga abin da yasa Imam Hussein ya fita kenan, amur bil ma'ruf wa anha anil munkar. Wallahi inda mun san kiman wannan zama, ku kalli maluman kuma nan. Mu duba malamin mu Sheikh Abbas Shaban Konda. Motar shi ya lallace, ya bata. In zai fito yana fito da yan gidansa duka. Ana raba dola ne. Ana raba kuɗi ne. Ina tunawa marhum Sheikh Abdulsalam yana fito har kasuwa ya zo Mamobi. Wannan lokaci yana da wani mota leda, wani motan Italy. Motan nan in ana zuwa ana Allah Allah motan nan ya kai shi ne. In zai koma kuma ake Allah Allah motar ya yi ya kai shi. Ni na yi imani motar shi na iya batawa hanya ya tsaya wuri, amma shi ne bai gaya mana. Irin wannan zama shi ke riƙe da shi'anci a yau. Shi ke ba mu wannan hamasa. Irin wannan zama shi ya sa Amerika a yau ya rasa gane ya Iran yake. Amma kagan waɗanda ba su irin wannan zama, Trump wai su zo su kiss duwawun shi, kuma sun je su kiss me duwawun shi. Ya je ce musu ku kawo dololi kaza, sun yi mi sun bashi. Domin abin da Muawiya ya yi, ina jin wani malamin sunna na cewa Muawiya ya yi wani abu shi yau Saudiya ke yi, waliyul ahad. Mutum na kan sarauta, sai ya zaɓe wani kamar in ba shi nan shi zai zama matsayin shi. Muawiya ya fara yi, yau Saudiya kuma shi ake aiki a yi. Akwai sarki, akwai king, sannan akwai waliyul al'ahad. Su yi koyo koyo da wa? Da Muawiya da Abu Sufyan. Waɗanda ba abin da za su kara ma musulunci. Almajirai, ya kamaci mu koma mu karanci tarihin Imam Hussein, karantawa na tanqih. Kullum na wannan magana, in kana karanta tarihi, ka bar karanta tarihi kamar waɗanda ke cikin wannan tarihin nan mala'iku ne, mutane nawa ne kamar kai. Ana samun mahasada a cikinsu, ana samun masu yaudara a cikinsu, ana samun masu darga a cikinsu, ana samun makaryata a cikinsu, ana samun masu jan ido a cikinsu. Kamar Muawiya, jan ido da hasada ya ja shi ya fada cikin inda ya faɗi. Akwai waɗanda ke gan kamar manzon Allah bai cancanci ya zama ba annabe ba matuƙar su suna nan. Suna gan manzon Allah yaro ne, girmansa nawa, wane ubansa, gidansu muke gidansu, ya za a ce wannan ya zama ba annabe, mu ba mu zama annabawa? Ba halin mutane kenan ba a yau ba. In ka gan wani yaro kankani yana nan Allah ya ba shi wani matsayi, sai ka ce yaya Allah zai ba wani wannan matsayi, alhalin kuwa ni na fi shi, gidanmu ya fi gidansu, iyaye na sun fi iyayen shi, ya Allah zai ba shi, Allah bai bani ba.
Ina son ja hankulanmu ne, kamar muna son mu mai da wannan zama abin wasa. Nan makaranta ne, muna fidda almajirai. Idan na ce makaranta, irin zaman mun ga makaranta ne. Makarantar da za a fidda almajirai, cikinsu za a samu shugaban kasa suna mulki. To ya kamaci su yi irin adalcin Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ku karanta tarihin Karbala. A tarihin Karbala akwai wanda ya wuce ya bar Hussein, kamin ya dawo an kashe Imam Hussein. Ya nemi izini daga Imam Hussein, wai ya fita neman abincin da iyalinsa za su ci, shi yasa Imam Hussein ya bashi hanya ya je da abincin nan gida ya dawo. Kamin ya dawo, Imam Hussein ya yi shahada. Akwai wanda ya fita yana zuwa filin daga, filin yaki. Imam Hussein ya ce a koma da shi, domin shi kawai ne ya saura ma'ammansa, a koma da shi. Ana nan ya sake fitowa yana zuwa, takobin da ke hannunsa ya fi shi tsawo. Ya ce mai Imamu Hussaini, na ta bani hanya wai in fita a kashe ni gabanin a kashe ka. Akwai waɗanda Imam Hussein ya ce musu, ya ku jama'a, kun ga wannan duhun da ya shiga, na halalta muku, na yafe muku, ban kama kowa da wani abu ranar tashin alkiyauma, kowa ya kama danwansa cikin wannan duhu ya wuce ya bar ni. Mutanen ba ku suke nema ba, ni suke nema. Na halalta muku ku tafi, ba ku da wani laifi. Abin da ya kamaci ku aikata kun aikata, na yi muku shaidan wannan ranar tashin alkiyama gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku ce suka saya sayin daki, suka ce mai Imam Hussein, ai ba inda za mu wuce mu bakkai kade a kashe ka, gobe mun gamu da manzon Allah, me za mu gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Haka ake kashin sahabban Imam Hussein, haka suke tadhiya, suke sacrifice rayukansu domin Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ce sa kai yau ba ka iya ka sacrifice rayuwanka domin hanyar nan na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ba ka iyawa. Bayan Allah, wannan zama ba zaman wasa ba ne, wannan zama ba zaman dariya ba ne, wannan zama ba zaman jin daɗi ba ne. Damuwanmu da irin wannan zama, bacin ran da muke yin da irin zaman nan, ko da ubanan da ya haife ni ban irin bacin rai da barinsa duniya kamar yadda nake bacin rai domin zama Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Muna so mu yi ma malamin mu shimfiɗa, na san tsayawansa nan na biyu ya yi zance da dama, ya shiga cikin tarihin Imam Hussein. Za mu yi shimfiɗa mu karanta tarihi kadan domin shi ma ya zo ya samu ya daura a kai shi ya wuce. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya rayu zamanin ubansa Ali ibn Abi Talib. Shi da ‘ya'yansa Al-Hassan sun rayu tare da ubansu a Kufa, sun san mutanen Kufa.
Sun san lungu-lungun Kufa. Bayan barin duniyan ubansu, ubansu ya bar duniya, shahadan ubansu Ali ibn Abi Talib, Imam Hussein ya komo da zamansa a Madina. Wata rana Imam Hussein na Madina, walin Madina, gwamnan Madina, ya ba da sako a gaya ma Imam Hussein kamar yana neman sa. Da saƙon ya shigo hannu Imam Hussein alaihi salatu wassalam, Imam Hussein ya san cewa kamar Muawiya ya bar duniya. Domin ba abin da zai sa gwamnan Madina ya neme sa, sai dai Muawiya ya yi mi ya bar duniya. Amma ana neman sa ne ya ba da mubaya'a, ya ba wa mubaya'a Yazidu dan Muawiya, ya ba shi mubaya'a cewa shine khalifan musulmai, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba Imamu Hussein kawai aka kawo ma wannan wasika ba, an kawo ma 'ya'yan sahabbai guda biyu kuma wannan wasika tare da Imam Hussein, ya zama ya su nawa? Su uku. Biyun suka doki niyya cewa ba za su tafi ba, amma sun bar Madina. Domin rashin barin Madinansu ya zama musu bala'i. Imam Hussein ya gaya masahabbansa, ni na je, amma in za ni, ni da ku zam. Ku ku saya a bakin ƙofa, idan na shiga kuka ji ina tada murya na, kusan komai ya bata. Kar ku kira ku shigo. Amma idan na shiga ba ku ji na tada murya na ba, ku saura, kar ku shigo. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya shiga kasr walil Madina. Da ya shiga ƙasar walil Madina, ya tadda wannan na tare da shi, dan haka mun gana nan tare da shi a wurin nan. Marwan, dan Marwan, Hakam bin Marwan ya tadda shi wannan wuri. Marwan bin Hakam ya tadda shi wuri. Ce to na zo, menene? Wai muna neman kayi mubaya'a cewa kamar Yazidu shine khalifa manzo Allah. A taƙaice shi ce a'a, ku kira, idan aka kira jama'a su zo su yi mubaya'a, ku kira ni kuma zo yi me? Zo yi mubaya'a. Mithli la yubaya sirran. Mutum kamar ni baya mubaya'a a ɓoye. Marwan ibn al-Hakam ya ce mawalil Madina, idan ka bashi bai yi mubaya'a ba ya fita, ba za ka taba samun shi ba dai da zudda jini. Sai sa in ma ya yi mubaya'a ko in ma ka kashe shi. Ya ce mai yabna zarqa, kai za ka kashe ni ko shi? Imam Hussein dan Ali ne, ya yi gadon wannan zarimintakan Ali nan yana tare da shi. Nisan sun san wane ne Hussein. Wurin nan Hussein ya yi bayani, ya nuna dalilan da ya sa shi bai yi ma Yazid mubaya'a a ɓoye ko ba a ɓoye ba, shi bai yi. Da Yazid mutum ne fasiki ne, mai shan giya ne, bai san komai ba shi barna. Yasa mutum kamar ni, misli la yubaya mithlu. Wani kamar ni bai yi ma mutum kamar Yazid mai mubaya. Ai farkon ya ce ku gira, mutane suka fito, ni ma na fito. Na biyu ya fito clearly, an fito ba fito ba, ni ban yi ma Yazid mai mubaya.
Imam Hussein ya bar Kasr Wali tare da mutanensa. Daga can decision ya sake cewa Imam Hussein ya kamaci ya bar Madina. Imam Hussein ya bar Madina da niyan zai yi umra kuma ya yi hajji gaba ɗaya. Labari ya isa zuwa ga Imam Hussein cewa Yazid ya ba da umarni ko da an same shi yana rataye da kyallen nan na Ka'aba a kashe shi. Alhalin kuwa kusa da haram Ka'aba, haramil Makki, hatta kuda ma ba me ba kashewa. Ce Imam Hussein wai ya wuce kamin wannan wasikun mutanen Kufa ya iso ga Imam Hussein da dama, letters su ka zo, komai ya yi ready, akwai sojoji, akwai mutane, an yi ready, mu muna nan tare da kai, ka zo ka tadda sojoji, mun yi yaki, mun yi kaza, mun kasance tare da kai. San kana jin wasu maluma na magana, ai Shiyawa no suka kashe Imam Hussein. Ai kuna kan jin wannan magana ko ba haka nan ba ne? Su ganin su Shi'awa ne, mu ganin mu ba Shi'awa ba ne. Matukar sun saba ma Imam Hussein, sun fita cikin Shi'anci. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbai nawa ke tare da manzo Allah kuma suna munafinci? Wannan ya sa a ce musu su sahabban manzo Allah ne. Zamanin Imamu Ali alaihi salatu wassalam, sahabbai Imamu Ali nawa ke tare da Imamu Ali amma ba su jin maganarsa? Ba shi ya kawo musu wannan kasara daga ma'arakatu Siffin ba? Zamanin Imamu Hassan, mutane nawa Imamu Hassan ya fita tare da su domin a yake Muawiya, kamin ya waiwaya ya juya baya, mutane kamar 12,000 su duka sun washe, sauran mutane kamar 10 ko 5 ko ta nawa ne tare da shi, maluman tarihi sun ambata. Ba suna tare da Imamu Hassan ba, ba su juya mai baya ba. Waɗannan mutanen nan suna nan. Sai sa Imamul Kazim alaihi salatu wassalam wata rana yana zaune tare da sahabbansa, sai suna cewa ya kamaci mu tashi, we have to rebel, ya kamaci mu yi revolution, ya kamaci mu yi yaki, ya kamaci mu yi kaza, akwai jama'a, akwai sojoji, akwai kaza. Ya ce haka ko sai an aje wani, an fura wuta a madafa rami, an fura wuta, wuta na ci. Sai ce ma mai wannan magana, tashi ka shiga cikin wutan. Sai yana tambaya Imamu Kazim, me yasa zan shiga cikin wuta? A wutar na ya ƙone ni, na halaka, na mutu, na yi kaza. Yana ba da excuse. Ana nan daga can ga wani sahabi na zuwa na Imamul Kazim. Sai Imamul Kazim ya ce mai shiga cikin wutan. Sai ya shiga, ba da ya tambaye shi me yasa ka shiga ba. Ya san wane ne imam a wurinsa. Da ya shiga, yanda Allah ya yi ma Annabi Ibrahim, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, haka shi kuma ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka faɗi wannan, wani ya ce mun doki aya Alkurani muna tabbata kan wani. Imamul Kazim ya ce mai irin wannan a cikin ku ba su da yawa. Inda akwai irin wannan a cikinku, da abin da kuke neman da mu yi. Amma irin wannan ba su, irin ku ke da yawa. An fita filin yaki a yanzu nan, mun fito da yawa, kamin waiwaya kun washe, kaɗan za su yi mi, za su saura. Irin wannan ba su da yawa. Sa Imam Hussein cikin waɗanda suka yaƙe Imam Hussein sun saba ma manzon Allah, cikinsu Akwai dan sahabi Amr bin Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad bin Abi Waqas ba sahabin manzo Allah bane? Ɗansa kenan Amr ko Umar, kana so ka ce Amr, kana so ka ce Umar. Amr bin Sa'ad dan Abi Waqas shi ne shugaban sojojin da suka kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Da faɗi wanka Shiyawa na cikin kaza kaza, sunan ba Shiyawa bane. Inda Shiyawa ne tsantsan, da ba su saya sun yakewa ba Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba. Na ga an kamin takarda wai lokaci na yayi, wai na da 5 minutes, mun dasa a nan. Na san insha Allah idan malamin mu ya zo ya tafiyar da tarihin nan. Yana da kyau mu yi ta tuna da wannan tarihi. Tarihin na ya kamaci kowane lokaci muna repeat shi domin karatu na ciki, darasi na ciki, akwai abin da za mu doki cikin wannan tarihi. Amma shekaran ga ba mu samu mun yi zancen Muslim bin Aqil ba, wanda yake kowane shekara muna firansa. Amma jama'a, shi ya yafe mana. Insha Allah idan malumin suka zo, sun zo su ci gaba. Mun da aya nan. Wa akhir da'wana anil.